Irin yadda hada-hadar kasuwancin dabbobi ke gudana kenan a kasuwar dabbobi ta garin Age da ke da tazarar nisan kilomita 80 daga birnin Maraɗi na jamhuriyar Nijar. Kamar kowace shekara a daidai wannan lokacin na shirye-shiryen sallar layya, a bana ma wannan kasuwar ta cika makil da dabbobi.
Akwai akuya, akwai rago, akwai tinkiya, duk ana samu. Nan kasuwa Age akwai su. Akwai ragon 130, akwai 140, daga nan yau ƙasa har na 60, har na 70 akwai, har na 250 akwai biyu, yau duk akwai.
A kowace shekara a daidai wannan lokacin, kasuwar ta dabbobi ta garin Age na samun tururuwar baƙi na ƙasashen Afirka da dama, musamman ma na tarayyar Najeriya da na ƙasar Mali. To sai dai a bana al'amarin ya sha bamban.
'Yan Najeriya ba su zo ba. Dalili na farko, akwai matsalar tsaro na farko kenan. Na biyu kuma akwai ƙasashen da ake hita da su, surtu ma Ghana, nan ma akwai matsala. Akwai harkar Mali, nan ma akwai matsala.
To koya al'amarin yake a ɓangaren masu sayar da manyan dabbobi, musamman ma shanu?
Kasuwar bana dai ba wuya ba daɗi. Ba kaga da kamar wannan wanda nake riki. 360 da 70 zan saida shi, yanzu 300 ake sayan shi. Faɗuwa Najeriya ba a sayi. Su ne abokan cinikinmu, to ba a sayi. Naira ce ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan, mun gaza tsaya daidai.
Matsalar tsaro da ta tattalin arziki da ake fama da su a ƙasashe daban-daban na yammacin Afirka, musamman ma masu makwabtaka da jamhuriyar Nijar, na daga cikin dalilan da suka sa farashin na dabbobi ya zo da sauƙi a bana a kasuwar ta Age, a cewar masaya ko kwastomomi.
Kaga bara yanzu in ka zo nan raguna saboda Allah wasu san sa ake gasu nan, yanzu duk an kawo su ma sai mai da ake. Kasuwar ta kama kamar cikin ƙasa ne ake yin ta. Makwabta ba su zauwa.
To sai dai mai yiwuwa farashin na dabbobi ya yi tashin gwabran zabi nan zuwa wasu 'yan kwanaki, kamar yadda ya kasance al'ada a kowace shekara a jamhuriyar Nijar. Yusuf Abdullahi, Muryar Amurka, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.